Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To a yau ma dai muna tare da Malam Yusha Albani, malamin da ke mana bayani dangane da wayansu halittu waɗanda ainihin suke da abin mamaki da abin al'ajabi, wanda duk lokacin da muka tattauna da malam dangane da irin wayannan halittu, al'umma da dama suna ainihin mamakin a ce akwai irin wayannan halittu. To a wancan zama da muka yi a lokacin da nake tambayan shi, nace shin kamar yadda mutane suke ta mamaki, wai su ma dai halittu ne, kuma a ainihin wani duniya suke? To malam ya yi mana ainihin bayani, to amma sai dai a lokacin nan muka dakatar da shi saboda ainihin yanayin lokaci. To saboda haka yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Akramakallahu, assalamu alaikum. Barka da shigowa.
Babu shakka halittu ne kamar yadda sauran halittu suke, su ma halittu ne. Waɗansu za su rinka mamaki tun da su ɗin jinsi-jinsi ne. Za ka ga waɗansu kamar ɗan adam ne, normal ɗan adam ne, amma kuma ba wai ɗan adam ɗin ba ne. Suna da jinsi-jinsi, kashi-kashi ne, wato daban-daban. A cikin waɗannan shekaru an yi bincike, masana sun yi bincike sama da bayani sama da 13,000 tare da hotuna a kan irin su halittun su waɗannan halittu daban-daban. Masana kimiyya sun yi bayanin cewar waɗannan halittu suna zuwa ne daga wata duniya. Yana iya yiwa haka because Allah ce Allahu allazi khalaqa samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyam. Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin kwana 6, wato da abin da ke tsakani. Wannan ke nuna mana cewar tsakanin sama da ƙasa akwai halittu. Because Allah ce faqada kunna sab'a samawati fi yawmaini wa auha fi kulli sama'in amraha. Allah ya ce mun halicci sammai bakwai a cikin kwana 2, mun aika ma kowace sama yadda za ta yi rayuwarta. A nan ne muka fahimta cewar rayuwa ya watsu a sararin samaniya dangane da sinadarin carbon. Ba wai mu halittun da muke duniya mu ne kawai halitta ba. Akwai halittu a makare a sararin samaniya da wasu taurari. A kamar yadda can baya ne bayanin cewar an taɓa kai ni wata duniya, duniyar ta fi wannan duniyar tamu gudu. Abin da yake faruwa shine akwai manyan taurari waɗanda temperature nasu ya bi more than billions, abin nan, wato ƙarfinsu na power da suke da shi ya fi sauran irin waɗannan taurari da muke gani. To a cikin waɗannan taurarin ake samun irin wannan carbon. Carbon ɗin, power shi carbon ɗin da aka halicci ɗan adam da sauran bishiyoyi da sauran halittu ya linka wannan carbon da muka sani, har power shi ya linka wannan har sau huɗu. To irin wannan sinadarin carbon ɗin, to shine Allah ya halitta, aka halicci halittu. Saboda haka carbon ɗin lokacin Big Bang da ya fashe, wannan abun big explosion, ko abin da ya ƙara ya fashe, ko wani rugurgujewa mai girma, to a wannan lokaci to ya watsu ne a sararin samaniya.
Malam, wai wannan Big Bang din yana tare da kun faye kun ne?
Kwarai ko, ai kun fayakun ɗin.
Ok, Big Bang mu a namu a mahanga ta addini shine kun Fayakun shine wannan bom.
fayakun. Kawai ya ci gaba da abun nan. To whatever, duk da yadda ta kasance, ana ce atom daga atom ne. Masana sun yi bayanunuka daban-daban. Ko dai yaya ne, Allah ya ce, ai ya ce mana da sama ba ta ba ƙasa, ai ya nemi su zo. Can bayan mun yi bayani. Saboda haka kawai da ya ce su zo, ko suna so ko suna suka ko ba sa so, suka ce za su zo, suna biyayya, sai kawai abun ya fashe, sai ya kama bayyana kawai. To kuma up to now, har yanzu maganan da muke ne da kai, sararin samaniyan faɗaɗa take.
Har yanzu?
Eh, that is expand bin bas. Tana ta faɗaɗa ne, tana ta faɗaɗa ne. Don cewa yayi wa ina lamusi'un.
Mu muna faɗaɗa ta.
To wannan faɗaɗan yana tafiya tare da wayansu halittu ko kuwa?
Ƙwarai, kuma ana ta kirketin wasu abubuwa. Don ya ce wal khayla wal bighala wal hamira tarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Present continue. Na halitta muku doki da jaki da alfadari don ku zan ta halitta abin da ma ba ku sani. Saboda haka akwai halittu makare a sararin samaniya, kuma yadda ka ga haka suke jinsi jinsi daban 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 daban. Akwai wanda sun yi exactly zaka ce dan adam ne, amma ba dan adam.
To amma akramakallah, me yasa hankalin mutane bai karkata ne da wannan kalma na zan ci gaba da halitta muku abin da ma ba ku sani ba, sai iyaka mutane kawai su ɗauka daga mutane sai aljanu sai mala'iku?
Karancin ilimi ne. Light learning or knowledge is a dangerous thing. Da Hausa.
Ƙaramin sani ƙuƙumi.
Ƙuƙumi ne. Alaikum salam. Saboda haka ashe kenan in mutum yana takaita abu, to kaga yana da karamar ƙwaƙwalwa ke.
Idan muka duba scientifically irin fictions, abinda fiction, abinda kamar ana kamar dai kawai shaci faɗi ne, irin fasarar da zan iya kenan. Zaka ga Turawa suna yawancin fina-finai, zaka ga wasu irin halittu, sai kai mamaki ma me ya ka musu irin wannan tunanin, irin wannan halitta din. Ka gansu dai ga su nan dai wani irin halitta, kuma ku kuma ga matsayinka na masanin kimiyya na kuma addini, amma kun gaskata cewa yes, akwai irin wannan halittu.
To ai babin Bature ya magana, Allah ya riga ya wannan magana.
A wannan shiri sunan shi Sanin Halittun Allah, kuma a cikin shirin muna tattauna ne da Malam Yushau Albani, wanda yake mana bayani akan wannan abubuwa, kuma yakan kawo hujjojin shi ne a bangarori guda biyu: ɓangare na addininsa na Musulunci da kuma ɓangare na kuma kimiyya. Karmakallah, assalamu alaikum rahmatullah.
Alaikum salam.
An shigo lafiya?
Lafiya.
To masha Allah.
To saboda haka akwai wasu halittu da aka yi daban-daban masu kamanni da ɗan adam. Long time ago, tun Annabi Adamu bai zo ba akwai su.
Tun kafin a halicci mutum an halicci wayansu halittu.
An halicci wasu halittu masu kama da mutane.
To a wani duniya suke?
A wannan duniya.
A wannan duniyar ta To ashe ba ma mu ne ma farko ba.
A wannan duniyar ta. A ba mu ne farko ba.
To.
Akwai halittu masu kama da ɗan adam.
Na ji kuna cewa an ce mala'iku da suka ga an halicci Adam aka jingine shi, suka ce me kuma Allah yake nufi? Ya ce zai kawo wani ne kaza khalifa, suka ce a bayan wa'ancan. To a nan ne ya nuna cewa tabbas akwai wasu halittu kafin mu.
Eh, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Za ka sanya a cikin duniya wanda suke barna suna zubda jini, domin akwai wasu halittu da aka yi wanda suna faɗa da junansu. Kaga wannan technology, su wannan kwamfuta da ake amfani da shi, su suka fara kirkiro shi, su wa'incan kafin Annabi Adamu ya zo.
To.
Akwai wani sojan America ne da ya tafi South Pole and North Pole na duniya, an sa shi shine shugaba. Sun ce ya je ya samu wani birni, bai taba ganin birnin irin shi a duniya ba, kuma technology is very more, ya fi namu, ya fi nasu tuturawa.
Akwai mutane kuma?
I, da mutane sun da halittu da su.
Amma ba irin mu ba ne, kila wani halitta ne.
Mutane irin mu. Amma technology shi ya fi na Turawa. Su alien ne, su asalin su original alien ne, amma suna tare da gwamnatin America, Northern America suke. Kuma na gaya maka a wani shiri da muka yi cewar ai wani ya taba zuwa daga duniyar Venus ya taho, aka zo da jirgi mai cycle ne, yana sauka jirgin ya tafi, ya ce yana neman Eisenhower wanda ya creating Area 51.
Shugaban America na eh.
Aka kai shi, ya ce to shi gashi daga duniyar Venus yake, amma zai taimaka musu ne. Ai yana daga cikin wanda ya taimaka ma America according to technology da kuma wasu ilmai. Kuma an baka manta ba, na ce ma yana jin yare sama da 100.